Assalamu alaikum jama'a. Ina godiya ga dukkanin al'umma baki ɗaya. Kuma ina so in yi muku wani bayanin da mutane da yawa ba su sani ba. Wallahi da na ɓoye a cikin sha'anin batun maganar tattakin yaron nan, wanda na ɓoye wata magana game da gwagwarmayar da ni kankin kaina muka sha a Kano saboda samun haɗuwa da Sisale, Abba Sisale. Amma zan bayyana ta yanzu. Duk da yake wannan ishu ɗin maganar magana ta gaskiya ni ba na son ta ma, wanda dalilai ke kawo dalilai, amma in Allah ya so daga wannan karan ba za ma a sake jin magana da ta danganci wato ishu ɗin mai tattaki ba. Kuma alhamdulillahi, abin da ya sa kuka ji na faɗa ka shine a comment ɗin da mutane suka yi, musamman bidiyon da na yi shi wanda ya fita na jiya, na ji waɗansu na fatan alkhairi, waɗansu na yabawa, waɗansu kuma suna tsinuwa. Dama ba za ka hana mutane kowa ya faɗi ra'ayinsa. Malamai ma sukan yi bayanai su kawo hadisai da ayoyin Alkur'ani, amma wasu kasa fahimta. Wani kaga ya tsitsine malamin da baya ra'ayi. Domin sani cewa kowa na faɗa albarkacin bakinsa, kuma kowanne tsuntsu kuka gidansu yake. Wanda ya samu tarbiyya, idan kuskure kai gyara zai maka, ba zai zazzage ka ba, amma ba za ka hana kowa ya ba da abin da yake da shi ba. Abin da ya sa ne wannan batu shine ina so mutane su sani cewa ni ba wai ina magana akan wai bana ƙaunar Naziru ba ne. Wani ya magana cewa baka faɗan alkhairan Naziru a yan comment, cewa sai dai alkhairan Rarara. Ba haka ba ne. Wallahi in na san alherin shi zan bayyana. Kuma mu mun daura damara, ai ba wasu abubuwa muke fito da su na matsalolin wasu ba, a alkhairan muke faɗa. Ban ce Raran bai da kurakurai, amma mu alkhairan muke dubawa. Shi Abba Sale dan ƙoƙarin ganin mun yi balansin na ka'ida, ni ne ta ƙoƙari a Kano har unguwar su naje, har layin su. Kai ina tabbatar muku har kamfanin nan nashi, katafaren kamfanin nan na Abba Sale wanda yake magana yana samun miliyan 3, wato shine gidan bulo ba. Eh, to wannan gidan bulo ni har can naje, amma bai yadda mun haɗu ba. Saboda me? Saboda duk guje-gujen da zai, idan na kira shi da number, idan ya gani ya jini ne sai ya blocking, ba zai ɗauka ba. In na text ba zai ban amsa ba. Kai hatta guje-gujen da ya rinka yi na kange shi Yusuf mai tattaki, ya ja shi nan, ya ja shi nan, misali na kange shi da ya rinka yi, ya matsa kuma sai ya sa an sa shi a mota ya bar garin, a tabbatar ya bar Kano dole a ranar, dan kada mu mu haɗu da shi ne. Saboda ya san mu muna neman sa mu yan jarida dan mu ji ta bakin sa, kuma mu mu ji ta bakin kowa mai adalci, amma ya ta wannan kangewa. To ku sani yan uwa cewa ni alkhairi in dai na gani sai na ayyana na kowa. Naziru na sani kamar wasu na cewa ai kila yana yin alkhairan a ɓoye ne, idan da a ce ba yan uwa, alkhairi a yi shi a ɓoye haka ake so. Kuma idan mutum ya bayyana, Allah ne ya faɗa alqur'ani, in tubudu sarqati wa in tukhfuha, ko duk Allah ya ce fa ni'ma yi to kusaya irin alkhairan da yake sa ana yi. Akwai yaron Naziru a Kaduna yake, wanda Naziru ma suke ce masa, suna ce mashi wazirin Naziru. Da kansa ya fito ya bayani, ya ce ire-irensu da suke soyayyar Naziru tun da ya ƙi ya ba su damar da za su kusance shi, ya hana. In an ce mutum baya bayyanawa idan yi, akwai wata baiwa Allah ya taba zuwa tana social media, na manta sunanta, wadda taba da tana yawan zagin Naziru. Da kanta ta gane kuskure ne kuma ta hanyar alherin da ya mata, ya taɓa bata ina jin ko miliyan 1 ne. To idan mutum ya alkhairi zaka iya faɗa. Saboda haka ku sani wallahi yaɗa alkhairi yanzu muka sa ɗan ba. Ni ina muku tabbacin cewa daga yau zuwa kwana 3 a tsari irin na aikinmu za mu shiga bincike a cikin aikinmu, za mu je har garin Kahutu, zan jagoranta da sauran abokan aikina, za mu je mu ga irin alkhairan da shi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa danginsa. Dan kana fara alkhairi ne tun daga gida. Shin ya taimaki yan uwa, ya taimaki abokanai, ina majalisar da yake shan shayi, ina inda yake zama da, ina ya taimaka wa al'ummar. Mun san ana yawan bayani a ce an yin, to za mu je mu ga zahiri. Ko mun sa akwai lokutan da ake nuna ana rarraba kayan tallafi. To ku sani cewa muna so mu je lokacin da baraban ake mu ji shin yaya al'umma suke alfahari da wannan dan nasu Rara. Masallacin nan ma da ake ginawa mu je mu gani, mu zanta da malaman mu ji, saboda mu nuna jama'a su ga aikin alkhairi. Ubangiji ya ce da ɗan shakartum la azidanakum, in ka gode zan ƙara maka. So ashe mutum ma idan ka gode masa aka nuna alherin shi zai ƙara. Kuma kalubalen ku mutanen Naziru, kuma duk inda yake alkhairai mun ba ku dama ko ina ne ku nuna tun daga mahaifar tashi, shi ma idan akwai mun zo mun gani mu nuna al'umma su gani. Saboda haka ba za mu fasa yaɗa alkhairi ba. Shi fa Dauda Kahutu Rarara ba shi yake fitowa ba yana cewa na yi kaza na yi kaza. A al'ummar da ake ba kayin alkhairi ya buya wallahi. Idan kai wa yaranka alkhairi ko wasu al'umma dole abin ya bayyana. Ina ce yaran su ne suka fito suka ce ya raba musu motoci sama da 100, kowa ya gani cewa an aurar da waɗansu daga cikin yaran shi. To irin wannan alkhairan ba dole su faɗa ba. Amma misali in za ka bugi ƙirji ka ce an ma yaro na gorin mota, cewa ni Saboda wannan zafin gorin ne yasa na siyo motar miliyan 100 kaza saboda in fitar da shi kunya. To dan Allah dan Annabi, irin wannan gasar ita ya dace ai. Ai gasar an taimaki al'umma da yawa. Na gina yaran nawa ne musu kaza, amma ba gasar wai na siya ba dan kar a musu gori. Bai kamata ba yara suna so su ma su rinka ɗaukar irin wannan alfaharin. Yanzu ga ƙaramin takadiri misali, mashahurin mawaƙi a wannan zamanin wanda farfesoci na jami'a masana adabi suka ce lalle lalle an yadda cewa ya shahara a ɓangaren waƙa irin ta Hausa, a ake haɗa shi misali da Shata irin Dauda Kahutu Rarara. Yanzu a ce yaransa za su yi aure, yaransa za su yi aure, ya yi musu waƙa da kansa, ba wai bayan gudun mai musu waƙa da kansa. Ka duba ga mai zogale ce bana kawai ta ce yana burge ce zo, amma ya yi mata waƙa da kanshi. To dan Allah da Annabi, kai kuma baka duba ka gafa mai gidanka nake magana fa. Abinda muke so a gyara, masoyinsa ne fa ya roki ya sa mishi murya baiti ɗaya a waƙarsa, amma ya ce gaskiya ko zai yi za a iya samun tsawon lokaci, ƙila wata 3, ƙila wata 6 ko fiye da haka. Ya ce gaskiya a yanzu ba lalle ba ne, sai dai ya duba in kuɗi yake so ya bashi. In haba ya kyautu a ce mutum ya girmama masoyansa.